Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Me yasa amare 'yan fim ke ɓoye aurensu? Siyasa ta tarwatsa Kannywood zuwa sashe uku. Wannan al'ada ta ɓoye aure a masana'antar Kannywood ta zama ruwan dare. In dai jaruma ta shahara, to tabbas za ga ana tunoke-noke da ɓoye-ɓoye in har za ta yi aure. Wanda irin hakan ya fara tun daga kan jaruma Tumba Gwaska, wanda a dai lokaci na social media ita ce jarumar da ta fara auren sirri a masana'antar. Mutane da dama na mamakin yadda jaruman Kannywood mata ke ɓoye rana da lokacin aurensu ko shirin auren ma gaba ɗaya. Wanda kuma abu ne na farin ciki da ke buƙatar addu'a da fatan alkhairi daga bakunan mutane. Sai dai duk da dubbunai ko miliyoyin masoya da masu fatan alkhairi da jaruman na Kannywood ke da shi, sun kuma su ɓoye labarin auren nasu har sai bayan an ɗaura a ji labari. Har sai an ɗaura a ji labarin an ɗaura ɗin. Fitattun jarumai mata biyu a masana'antar Kannywood sun yi aure a satin nan, kuma su ma sun yi yunƙurin ɓoye auren nasu. Amma hakan bata yiwu ba, wato Aisha Tsamiya da Hafsat Idris. Wanda gwandama na Hafsat ya ɓoyu domin ko ba a san da auren ba sai bayan an ɗaura. Amma na Aisha Tsamiya tun kafin a ɗaura invitation ya fita, duk da ba haka amaryar ta so ba. Daga nan invitation ɗin, amaryar sai ta yi yunƙurin ba da ƙafa, inda ta bayyana an ɗage auren har sai watan gobe. Sai dai daga baya sai wata majiya ta sanar da mu an ɗaura wannan aure saɓanin lokaci da ranar da aka sa, wanda aka ta'allaka hakan da barazanar tsaro. Sai dai a yadda lamarin ya zo mana ya fi gaban haka, domin kuma manya ne a masana'antar Kannywood suka dinga kiran mu a waya domin mu sauke labarin cikin dare. Duk da binciken da muka yi don tabbatar da sahihancin labarin, har waliyan amaryar muka tuntuɓa muka kuma samu sautin muryarsu. Amma domin yin biyayya ga na gaba muka sauke labarin da muka tabbatar da ba mu da kokonto a cikinsa. Idan haka ce ta faru ga mujallar Fim Magazine, inda suka yi nasu binciken akan Hafsat Idris. Sai dai shi ma aure bata so a san ta yi auren ba, balle ma a san wa ta aura. Inda su kuma masu mujallar ta Fim Magazine suka binciko labarin, sai dai an samu kuskure wajen tabbatar da mijin Hafsat Idris din, inda suka bayyana wani dan tsohon shugaban ƙasa ne ta aura. Sai dai ko da ganin wannan labari na mujallar fim, Hafsat Idris ta yi rubutu a shafin da ya tabbatar da ta yi aure, amma kuma ta karyata ba dan gidan Abacha ta aura ba. Wanda hakan ya tilasta mujallar fim din gyara nasu labarin gami da bayyana yadda suka yi da ita kan wannan lamarin. Inda har sai da mahaifin angon, wanda wani attajirin ɗan kasuwa ne, wato Alhaji Hassan Hadi, ya kira wakilin mujallar fim ya kuma tabbatar masa da ɗan shi ne Hafsat Idris ta aura. Hakan ya sa shafin suka sake wani labarin da ke bayyana wanda Hafsat ɗin ta aura, da kuma bayyana sun samu wancan labari ne daga wata ƙawar Hafsat ɗin, wacce ta bayyana cewa Hafsat ɗin da kanta ta bata labarin cewa ɗan gidan Abacha za ta aura, wanda aka haifa a Bila. Abin da ya so ya zama babban magana, Allah ya taƙaita, wanda har amarya ta kusan nuna ɓacin ranta kan lamarin. Duk wannan ya faru ne a sakamakon son ɓoye auren da jaruman ke yi, wanda da ba ɓoye ba, da daga bakinta ko a shafinta za a samu labarin gaskiya kan auren ba jita-jita ba. Wata tambaya da aka daɗe ana yi shine, me ke sa jaruman ɓoye ranaku ko shirin auren su? Wasu na ganin suna hakan ne don gudun 'yan tsurku da masu kai suka da 'yan gutsuri tsoma. Don kar su ji labari su je su kai suka ko masu zuga da kalato aibu da dai ƙananan maganganu. Yayin da wasu kuma ke ganin gudun masu sinacin ne ko bakin duniya ko masu ƙulle-ƙulle. Wasu kuma na ganin masu ɓoye auren na yin hakan ne saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a ɓoye nema a bayyana samu. Sai dai fakan baya hana in an yi auren a samu matsala, domin akwai jarumai da dama da suka yi irin wannan auren sirrin kuma yanzu haka sun fito. Haka kuma an yi aure da dama a masana'antar da aka bayyana, kuma ya tasiri ya yi albarka cikin nufin Ubangiji. Kuma dai menene, sai mu ce Allah ya sanya albarka a auren da zuri'a ɗaya ba.
Ina ba ku shawara wanda ba ku yi aure ba, kada ka yadda ka kuskura ka auri gagau gagau. Duk yarinyar da ka ga rawar kanta ya fiye yawa, ka yi mata sallama ka ƙara gaba. In za ka iya gyara ta, ka gyara ta, amma in ba ka ba wallahi za ta baka wahala. Shine gaskiya. A'a, to shikenan, barin bari kan na kori, wataƙila wani ya kai kuɗin aure an sa rana, kuma ya zo ya lissafi wataƙila matarsa yarinyarsa haka take. Amma ina gaya ma, duk wanda ya ɗauri yarinya mai rawar kai, in dai ba yayi da gaske ba, za ta ba shi wahala. Kuma tun kafin ta shiga gidanka za ka iya gane za ta sarrafu ko ba za ta sarrafu ba. Amma abin da yake faruwa, da yawansu ba sa sarrafuwa, da yawansu dole a yi haƙuri da su a haka.
Kana ci kana sha amma kana ta ramewa, baka da nutsuwa. A maka abinci mai kyau a gidanka da kaza da komai da abun nan, amma ka ci ka ji kamar dusa kake taunawa saboda ba nutsuwa. Allah, in kuma kuna so ku gane, in kana cikin tashin hankali da damuwa a kawo ma abinci mai shegen daɗi ka ci ka ji, za ka ji daɗinsa? Ba a ji. Ko ruwan sanyi ne ka sha shi, wallahi talla ba ka ji shi sosai ruwan sanyin ba, saboda yana da alaƙa da samun natsuwarka. Abinci ma ana cin sa ne a cikin natsuwa a ji daɗinsa. Idan mutum baya cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ko ya ci abincin haka dai zai ci maganin yunwa kawai. Ka cika cikinka kana fita sai ka ji yunwa yana damunka, saboda baka ci shi cikin natsuwa ba. Wannan duk yana da alaƙa mutum ya samu mace saliha, qanita, mai da'a, mai biyayya. Allah gyara mana.
A duk lokacin da aka ce siyasa ta gabato, jarumai a masana'antar Kannywood kan rabu kashi biyu, wato wani tsagin na goyon baya gami da tallata jam'iyya mai mulki, wani tsagin kuma na tallata jam'iyyar hamayya. To sai dai a wannan shekarar lamarin ba haka yake ba. Inda maimakon tsagi biyu, wannan karan masana'antar ta rabu zuwa tsagi uku. Inda Abdul Ahmad mai kwashewa tare da mawaƙar jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu, Ado Gwanja da sauransu suke goyon bayan jam'iyyar APC, inda suke tallata gwamnan jihar Kebbi Yahaya Bello a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa a tafiyar mai taken YBN, matashi na matasa. Inda ɗaya tsagin ku suke tallata gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, shi ma da ke neman kujerar shugabancin ƙasar. Inda su kuma tasu tafiya suke mata laƙabi da suna mu canja canji. Wanda mabiya wannan tafiya sun haɗa da sarkin waƙar sarkin Kano, mawaƙi Tijjani Gandu, Aminu Saira, Isa Feroz Khan, Musbawa Ahmad da sauransu. Ɗaya tsakin na uku kuma wanda ya fi kowanne kwasar jama'a a yanzu, wanda ake ta tururuwar shiga, wanda za mu iya cewa shine ya zama kishiya ga tafiyar YBN, domin ko alamu na nuna zai iya kamo tafiyar kwasan mutane a masana'antar ko ma ya fita, duba da yadda ake tururuwar shiga. Inda wasu ke baro YBN ɗin ma ko canja canji su shige ta, ita ce tafiyar tatin tatin wanda Rarara ya kirkira, kuma take da jigogi irin su Mai Shadda, Adam A. Zango, Amina Ala, Nura M Inuwa da sauransu. A yanzu haka dai an fara nuna yatsa tsakanin mabiyan tafiyar YBN da 'yan tatin tatin, inda waƙoƙi na shagube suka fara fita da wallafe-wallafe da rubuce-rubuce na habaici ga wani tsayin. Sai dai su 'yan ɓangaren tatin tatin har yanzu ba su bayyana wani ɗan takara suke goyon baya ba tukunna. Sai dai kowa ya sarara rama dubun tafiyar ɗan APC ne kuma mabiyin Buhari. Wala Allah yana jiran shugaban ya bayyana ɗan takarar da ya yi zaɓi ne sai su bi shi. Duk da dai so da dama 'yan tatin tatin ɗin kan bayyana cewa su ƙungiyarsu ba ta siyasa ba ce, tafiya ce ta taimakon al'umma, amma kuma sun bayyana cewa tana da alaƙa da siyasa. Muna fatan kowa da za a tallata ko a goya wa baya, Allah ya sa a zaɓi mana abin da zai amfane mu ya kuma zama alkhairi a gare mu duniya da lahira.
Haka muka yi da su
Ba haka muka yi da su ba, kun ga ba za mu shirya da su ba,
za mu shirya da su
Dan ba za su yi da mu ba,
ba za mu ƙara da su ba.
Akwai buƙatar mu tuba mu canja canjin ƙasa.
Ba haka mun kai zato ba, ba za a ƙare da mu ba.
Haka muka yi zato ba, Za a ƙare da mu ba,
Dan ba za su yi da mu ba,
ba za mu ƙara da su ba.
Akwai buƙatar mu tuba mu canja canjin ƙasa.
Akwai bayani,
Iye akwai bayani ƙasata, eh mu canja canjin ƙasata, gara mu sake tsarin ƙasata, eh a busa tashi ƙasata, wai ina dalili ƙasata, gara mu ba su kati ƙasata.
canja canji, sake tsari, a busa tashi, ina dalili, ba su kati, Canja canji,
Su ɗan kulbar su koma gida.
Kun ga gidan maza, kun ga gidan maza, kun ga gidan maza a can sashe 'yan uwa. Mun zama kainuwa, mun zama 'yan uwa, ni in har da ƙofa ni sai in kira ruwa. Yaya aka yi na ce maza, yaya za a yi, yaya za a goge wai zanen zabuwa? Kai bari ɗan uwa, yanzu ana tsintuwa, sai a sako zuma cikin ɗan goron ruwa. Ga babban tin ku fito yau mai gaisuwa, in na kira su za su amsa komai hawa. Sakamakon canji na sama ko.
Gombe gani cikin tatin, na shigo da sako na 60 a ɓangare na raga 18, masu firgitar da wancan kattin, basoruwar da ba komai kantin ai, to sai ku zo da 14 14. Ma'anar gurgu na tatin tatin, manufofinsa sun yi funkawa 30. Ma'ana batun haɗin kai ɗaya kenan, gami da taimakon kai ku ji wannan, batun taimaka wa juna ma na nan, wayar da kai na al'umma na nan, a dunkule ƙasa guɗe kenan, kudin arewa duk dai mu haɗe nan yawa, ba wariyar batun yare kenan.